ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 25 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1444, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan 4 miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna nan cikin tafsirin Suratul Hajji, inda muke cikin tafsirin aya ta 65. Kafin mu shiga karatu, muna marabtar ‘yan uwanmu da suka zo daga Kano domin halartar wannan tafsiri, tare da Malam Salisu Umar, tsohon kwamandan Hizba na Fage. Tare da shi kuma akwai Malam Hamza Abubakar da Dr. Ibrahim Abbas da Malam Kabiru Sa'idu da Malam Nura. Ga wasu can ma ni sai daga yanzu na gansu, wasu Malam Faruk da su Abdul Malik da waɗanda suke tare da su. Muna musu barka da zuwa, kuma muna fatan yadda suka zo lafiya, Allah mai da su gida lafiya. Allah ya sa musu wannan tattaki da suka yi a cikin mizanin su na kyawawan ayyuka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه، إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Allah madaukakin sarki ya ce, alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi iznihi, inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi, ashe baka ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya hore muku abin da yake kan ƙasa ba? Wal fulka tajri fil bahri bi amrihi, ya hore muku jiragen ruwa da suke gudana a cikin kogi da umarninsa. Wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ard, kuma yana riƙe ƙasa, yana riƙe sama dan kada ta faɗo ƙasa, illa bi iznihi, sai da izininsa. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim, lalle Allah ga mutane mai tausayi ne kuma mai jin ƙai. Waɗannan ni'imomi ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake lissaftawa ɗan adam da ya yi masa, yake lissafta ni'imomin da ya masa marasa iyaka a bayan ƙasa, tun daga dabbobi da 'ya'yan itatuwa da tsirrai da ƙoramu da abin da ke cikin ƙasa na ma'adanai. Dukkan waɗannan ni'imomi ne da Allah subhanahu wata'ala ya hore wa ɗan adam, kuma ya hore masa hanyoyin da zai amfana da waɗannan abubuwa. Kamar da ya ce, wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya hore muku abin da ke cikin sammai da abin da ke ƙasa, dukkaninsu daga halittarsa ne. Lalle Allah, lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga mutanen da suke tunani. Haka nan ya ce, huwa allazi khalaqa lakum, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, shine wanda ya halitta muku abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, wanda duk ni'imominsa ne wanda suna nan a bayan ƙasa, wasu a cikin ƙasa, kuna amfana da su, kuma yana buɗa muku ta fuskar ilimin muka da yake ƙara nuna muku.
Wanda kuke ƙara gano abubuwa a ƙarƙashin ƙasa wanda za su yi muku amfani. Wanda duk horewar Ubangiji ce. Sannan wal fulka, ya hore muku jiragen ruwa waɗanda suke gudu akan ruwa, bi amrihi, da umarninsa, wato da ƙudurarsa da sauƙaƙewarsa. Idan mutum ya dubi ƙirar jirgin ruwa, ya ga girmansa da nauyinsa, amma duk da haka kuma gashi yana gudu akan ruwa, yana gudu akan ruwa ɗauke da mutane kuma ɗauke da kayayyaki, wato cike yake maƙil da kayayyaki, amma kuma zai yi tafiya akan ruwa. Yayin da zaka ɗauki allura ka ɗora ta akan ruwa, sai ta nutse. Babu kuma abin da yake tafiyar da wannan jirgin ruwa sai wato iskar da Ubangiji subhanahu wataala ya sa take kaɗawa a cikin wannan jirgi, a cikin wannan teku, take tafiyar da wannan jirgin ruwan. Babu shakka wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah manya-manya. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala a nan ya ambaci bi amrihi, tare da cewa komai yana gudana ne da umarninsa, babu wani abu da yake gudana ba a ƙarƙashin umarninsa ba. To amma a nan Allah subhanahu wataala ya ƙara ambatar umarninsa ƙarara domin girman ayar da take cikin sha'anin jirgin ruwa, kamar yadda yake cewa wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam. Yana daga cikin ayoyinsa jiragen ruwa da suke gudu a cikin ruwa kamar manya-manyan duwatsu. To haka wannan cikin aya ce daga cikin ayoyin Allah, suna ɗauke da mutane kuma suna ɗauke da kayayyakin da suke na amfani. Wal fulka allati tajri wal fulka allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas, da jiragen ruwa da suke gudu a cikin ruwa ɗauke da abubuwan da mutane suke amfana da shi. To wannan wata duniya ce ita ma mai zaman kanta da Allah subhanahu wataala ya hore wa ɗan adam amfana da abin da yake cikinta, bayan sararinsa, bayan ƙasa da abin da yake kanta da abin da yake cikinta, haka nan kuma da ruwa da abubuwan da suke cikinsa da abubuwan da suke tafiya a kansa. Wannan duk ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah waɗanda Allah ya wa ɗan adam da ba za su lissafu ba. Sannan kuma wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi izni. Sannan yana riƙe sama dan kada ta faɗo ƙasa sai da izininsa. Wato yana riƙe sama da ƙudurarsa dan kada ta faɗo ƙasa ta halaka duk waɗanda suke kan ƙasa, duk wanda suke bayan ƙasa. Idan sama za ta yanko da abubuwan da suke cikinta na manya-manyan halittu wanda Allah kaɗai ne ya bar wa kansa sanin yawansu da girmansu, da a ce sama za ta yanko ta faɗo, babu shakka duk abin da yake bayan ƙasa sai ya halaka. Amma Allah sai ya riƙe abubuwan da suke cikinta, ya zanto ba za ta faɗo ba, illa bi iznihi, sai da izininsa. Saboda ka shi ne yake riƙe da wannan saman. Inda ya ga dama sai ya bata umarni ta yanko ta faɗo, ko wani abu na cikinta wanda ya fita ya fi duniyar da kake ciki girma, sai Ubangiji subhanahu wataala ya bar shi ya faɗo ya yanko. Saboda ka duk abin da yake ban ƙasa kuma shikenan ya tashi daga aiki. Inna Allaha yumsiku as-samawati wal ardi an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi innahu kana haliman ghafura. Allah subhanahu wataala shine yake riƙe da sama, yake riƙe da ƙasa, an tazula, dan kada su ruguje. Shi yake riƙe da su dan kar su ruguje. Idan ko za su ruguje, to babu wani wanda zai iya riƙe su ba shi ba. In Allah subhanahu wataala ya ba su damar rugujewa, to babu kuma wanda zai iya riƙe su sai shi. Shi yasa a ce illa bi iznihi, ba za su rugushe ba sai da izininsa. Izininsa ɗin nan, wasu malamai suka ce ranar alkiyama da Allah subhanahu wataala zai sa a naɗe sama kamar yadda marubuci yake naɗe takardar da ya rubuta. Yawma natwi as-samaa ka tayyi as-sijilli lil kutub. Ranar da za mu nannaɗe sama kamar yadda marubuci yake nannaɗe littattafai ko takardu da ya rubuta. Ubangiji subhanahu wataala yana riƙe da manya-manyan halittu da ya zuba a cikin sararin samaniya, yana riƙe da su. Ga rana, ga wata, ga taurari nan barjak, wanda wasu sun ninninka ranar girma, suna nan suna gudu a cikin sararin samaniya. Kowannensu Ubangiji subhanahu wataala ya sanya masa gwadabansa da yake tafiya a cikinsa. Wa kullum fi falakin yasbahun, kowanne yana ninkaya a cikin falakinsa, babu wani wanda yake kaucewa hanyar da Allah subhanahu wataala ya tsara masa. Yana riƙe da su da jazibiya.
Wato abin nan a tsari na jazibiya, nizamun jazibiya, system gravity da suke riƙe da waɗannan abubuwa. Inda Allah subhanahu wataala ya ga dama, duk sai ya rushe wannan tsarin a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, da kalmarsa ta kun fa yakun, sai ya rushe komai, duk komai ya lalace. Wanda kuma Ubangiji subhanahu wataala zai yi wannan yayin da alkiyama ta matso, lokacin da Allah subhanahu wataala so ya nuna wa ɗan adam ƙarshen wannan tsari da ya zuba na duniya, da tafiyar duniya, tafiyar rana da wata da taurari. Ubangiji subhanahu wataala ya ba da dama duka su tarwatse. Idan sama'un fatarat, wa idhal kawakibu intatharat, wa idhal biharu fujirat, wa idhal quburu bu'thirat, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Allah subhanahu wataala ya ce idan sama ta tsatsage, sannan tauraro suka warwatse, suka faɗo, suka watse, sannan kuma aka abin nan al-bihar, su kuma tekuna suka cika, suka haɗe da junansu, a lokacin komai zai zama ya tarwatse, ya tashi daga tsarin da yake tafiya a kansa. To a lokacin ɗan adam kuma da yake cikin ƙasa, ƙasa za ta furzo shi, ta fito da shi. To a lokacin kowa zai san abin da ya aikata. To saboda haka wannan tsari na musamman da Allah subhanahu wataala ya sanya wa waɗannan manya-manyan halittun da suke cikin sama, shi ya hana wannan wato saman ta yanko ta faɗo. Ran da duk ya ba da izini, to wannan abubuwan duk za su wannan tsarin duk zai ruguje. Kuma wannan faɗar Allah subhanahu wataala da ya ce wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ard, yana nuna maka cewa sama ɗin nan da ake cewa sama, sama ta ɗaya, sama ta biyu, ajram ne, wato jiki ne, kamar katanga ce. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Isra'i, duk sama da ya je sai mala'ika Jibril ya nemi izini, an buɗe masa ƙofa sannan ya shiga. Wanda yake nuna maka rufi ne akan rufi, ba haka take ta tafi ba fayo babu komai, kamar yadda muke ganin sararin samaniya a haka. Can in aka je sama ta ɗaya a rufe take. Shi yasa a ranar gobe kiyama duk za a buɗe ta zama futihatis sama'u fa kanat abwaba. Lace duk za a buɗe ƙofo sama duk ta zama ƙofofi. Yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila. Ranar da sama duk za ta tsatsage, shine idza as-sama'u shaqqat, idan sama ta tsatsage. Saboda haka wannan yana nuna maka cewa sama jirmi ne, ba wai wannan sararin samaniyar da muke gani ba. A sama wato wanda ita ce sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, idan aka je wani abu ne wanda yake jiki. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce yana riƙe ta dan kada ta faɗo. Kuma gashi nan Ubangiji subhanahu wataala ya ɗaga ta bi ghairi amadin tarawnaha, ba tare da wani wato ginshiƙai da kuke gani ba, babu wani ginshiki da aka saka, wata dirka wacce take riƙe da sararin samaniya. Lafazin sama a cikin wannan ayar wa yumsiku samaa, lafazin sama zai iya ɗaukan ma'anar sama wacce ita ce muqabilul ard, wato wannan ƙasa da abin da yake cikin ta duka in muka ce al-ard. Sannan a sama muka ce sama, muna nufin sama da abin da yake cikin ta, duniyar sama da abubuwan da ta ƙunsa na taurari da tsarin rana da sauran abubuwa manya-manya wanda ɗan adam har gobe yana ta gano abubuwa a cikinsu, wanda ba zai gushe ba har alƙiyama tashi yana gano abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya zuba a sararin samaniya. To ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala ita ce ta sa waɗannan abubuwa suke tsaye cak ba su faɗo ba. Wannan Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa ni'imar da wa ɗan adam, da ya ga dama sai ya lalata rayuwar ɗan adam cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kuma wannan wato kamar tsoratarwa ce ake yi masa cewa ya guji abin da zai jawo masa fushin Allah. Allah subhanahu wataala in yayi fushi da ɗan adam to babu abin da ba zai iya samun shi ba na halaka. Sannan zai iya yi wa lafazin sama a nan ana nufin abubuwan da suke sama da mu, ko da ba ita samaniyar ba, abubuwan da suke sama da mu. Abubuwan da suke sama da mu akwai taurari, akwai ainihin taurari waɗanda suke na jifan shedanu wanda suke ɗauke da garwashi, akwai zamharir, jaura, akwai abin da ya shafi al'asir, wanda shine asir da yake ɗaukan sauti, da ka san komai yana da hanyar da yake tafiya.
Ɗan adam yana tafiya akan ƙasa, jiragen ruwa suna tafiya a cikin ruwa, sannan kuma jiragen sama suna tafiya a cikin iska. To duk wani hanyoyi ne na tafiyar da abubuwan da Allah yake halitta. To sannan akwai sauti da kuma hotuna ɗin da ake ɗauka, su ma suna da hanyar da suke tafiya akan ta. Saboda haka sararin samaniya cike yake da abin da ake kira asir. Asir ɗin nan hanyoyi ne da idan ido baya ganin su, amma duk wani sauti da zai fita da duk wani hoto da zai fita, yadda jirgin ƙasa yake tafiya akan abin nan ɗinsa, hanyar jirgin ƙasa, yadda abin nan jirgin ruwa yake tafiya akan ruwa, yadda jirgin sama yake tafiya akan iska, to haka nan sauti da hoto da sauran abubuwa da ake tura duk akan wannan gwadabe na asir suke tafiya, wanda ido baya ganin sa, amma yana nan a cikin sararin samaniya kamar ƙwallon balabalai haka yake. Dan adam baya ganin sa, duk a inda duk kake a cike yake da wannan abu, amma dan adam baya ganin sa, baya taba shi. To duk Ubangiji subhanahu wataala ya bar wannan, ga girgiza-gizai da yake suke tashi su koma sama su haɗe su abin nan, duk suna nan a cikin sararin samaniya. To Ubangiji subhanahu wataala baya sakin komai sai gwargwadon yadda dan adam zai amfana da shi ba tare da ya cutu ba. In ya ga dama sai ya saki komai ya faɗo, in ya ga dama sai ya saki waɗannan taurari na jifan shaidanu su ta faɗowa. In san cewa duk sanda tsawa ta faɗo barna take yi. To da Allah subhanahu wataala ya ga dama suna nan ciki birjik a sararin samaniya manya manya, sai ya sake su ta faɗowa, ana ta rasa rayuka da dukiyoyi. Haka nan da ya ga dama jaura ɗin da ke zamharir yana nan cike a sararin samaniya sai ya sake shi. Waɗannan kurayatul asir ɗin su ma suna nan cike a sararin samaniya sai ya sake su. To duk wanda duk Ubangiji subhanahu wataala ya saki waɗannan, shikenan sai ga cewa rayuwar ta ƙi samuwa, ta ƙiwa, saboda abubuwan da suke cikin sararin samaniya manya-manya ne kuma da yawa. Sai zanto illa bi iznihi, sai da izininsa. Wani lokaci ya saki wani abin da zai faɗo ya yi ta'adi, saboda zanto tsawatarwa ce ga wani, kamar da tsawa wani lokaci kan faɗo ta yi ta'adi, ko kuma ya sako wani abu na iska, ko ya sako wani abu na ruwa wanda zai iya zama mai ta'adi, wani kuma ya zama mai amfani. Allah ya saukar da ruwan daga sama ya zanto mai amfani ga mutane. To duk wannan yana iya shiga ƙarƙashin wa yumsiku sama an taqa ala al-ardi illa bi iznihi. Idan muka ce sama tana nufin al-awalim al-ulawiyya ko al-mawjudat al-ulwiyya, abubuwan da muke da su a cikin sararin samaniya wanda ba ma ganin su. To duk Ubangiji yayi mana wannan tsarin domin ya cika ni'imarsa ga ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Lalle Allah game da mutane da ra'ufun mai tausayi ne, rahimun kuma mai rahama ne. Rahamar Ubangiji ta yalwaci kowa, wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahamar Allah ta yalwaci kowa da komai. Saboda rahamar Allah takan shafi mumini, takan shafi kafiri, takan samu ga mutumin kirki, takan samu ga wanda ba shi da kirki ma, ga mai biyayya ga Allah, ga mai saba wa Allah, kowa yana samun gwargwadon rahamar da Ubangiji subhanahu wataala ya so ya masa. Shi yasa cewa rahmati wasi'at kulli shay. Amma a lahira wannan rahama tana keɓanta ne ga mu'mini. Fasa'aktubuha lil ladina yattaqun wa yu'tuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Zan rubuta wannan rahama ta lil ladina yattaqun, ga waɗanda suke da taqwa, wa yu'tuna zakat, suke ba da zakka, wal ladina hum bi ayatina yu'minun, waɗanda suke imani da ayoyinmu. To saboda haka rahamar Ubangiji a duniya ta kowa da kowa ce, amma rahamarsa a lahira ta keɓanta ga bayinsa waɗanda suka samu rahamar sa ta addini a nan duniya, su za su samu rahamarsa ta lahira ta gidan aljanna. Ra'uf wato tsananin rahama, rahama mai tsanani wacce ta fi rahimma. Don haka ce zanto ta taƙaita ga muminai, domin ita rahama ce a duniya kuma rahama ce a lahira. Shi yasa malamai suka ce ra'uf wannan ta keɓanta ga muminai ne. Kana bil mu'minina wa kana bil mu'minina rahima ko? To ra'ufur rahim ya zanto mai tausayi ne, tsananin tausayinsa ga muminai, sannan mai rahama ne gare su. Daga cikin rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala da yake wa bayansa, Akwai riƙe sama kada ta faɗo, akwai hore masu abubuwan da yake cikin ƙasa da waɗanda suke cikin samaniya. Duk wannan yana daga cikin rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan ya ci gaba da cewa:
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور.
To yana daga cikin ni'imomin Ubangiji da ya yi wa ɗan adam, wa huwa allazi ahyaakum, shine yake raya ku ko kuma shine ya raya ku, thumma yumitukum, sannan zai karɓi ranku, zai kashe ku, thumma yuhyikum, sannan zai sake raya ku. Innal insana lakafur, lalle ɗan adam mai yawan kafirci ne ko kuma mai yawan butulci ne. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da faɗar ni'imomin da ya yi wa ɗan adam, waɗanda ni'imomi ne sun fi ƙarfin godiyar da zai masa. Duk godiyar da zai wa Allah subhanahu wataala ba zai iya biyan wato sakamakon ni'imar da ya masa guda ɗaya ba, ballantana ni'imomi masu yawa. Daga ciki akwai samar da shi daga babu, yayin da da babu shi kwata-kwata, Ubangiji ya samar da shi, ya halicce shi. Hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr, shin wani lokaci bai zo wa ɗan adam ba wanda bai kasance wani abu abin ambato ba? Wato babu shi ma kwata-kwata, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya samar da shi. To samarwa daga babu ta hanyar halittar Annabi Adam alaihi salam daga turbaya, kuma da halittar kowane ɗan adam daga ɗigon maniyyi, sannan ya zama jini, sannan ya zama tsoka, sannan kuma aka ƙera shi ya zama ƙashi, ya zama ƙwarangwal, sannan aka rufe ƙwarangwal ɗin da tsokan nama, sannan aka fitar da halittarsa gaba ɗaya, sannan aka busa masa rai, sannan ya zo duniya yana cikakken mutum da yake da duka abubuwan da zai buƙata a rayuwarsa. To kaga wannan samarwa ce, rayarwa ce, wacce tana daga cikin manya-manyan ni'imomin da Allah ya yi wa ɗan adam, wanda babu ɗaya da zai iya yi wa kansa, kuma babu ɗaya da zai iya sayanta da kuɗinsa ko da aikinsa. Summa yumitukum, sannan lokacin da ajalinku ya ƙare, Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi rayuwarku bayan kun gama wato zamanku na duniya. A zamanku na duniya duka ya babba ku abubuwan da ɗan adam zai buƙata don ya rayu. Ya ba shi iska shaƙa, ya ba shi ruwan sha, ya ba shi inuwar da zai sha, ya ba shi lafiya, ya ba shi dukkan wasu abubuwa da yake buƙata domin rayuwarsa ta ɗore har zuwa lokacin da ajalinsa ya yi, sannan sai ya karɓi ransa. Saboda haka zango guda uku, zango guda uku. Zangon da babu shi aka yi shi, sai kuma zangon da zai mutu ya zo, shi ne rayuwa bayan mutuwa, sai kuma zangon tashi bayan mutuwa, ita ce zango na uku. Wato shi ne thumma yuhyikum, sannan ya sake raya ku. Wannan shi ne zango na uku. Duka ɗan adam ko duk wani abu mai rai sai ya keta waɗannan zango guda uku. Zangon farko shine lokacin da za a samar da shi, ya yi wannan rayuwar da muke ciki a yanzu da duk abin da ta ƙunsa, da take cike da ni'imomin Allah da suka baibaye ɗan adam ta ko'ina. Sannan kuma sai zango na biyu shine mutuwa, yayin da ajalinsa ya ƙare, kwanakin da Allah ya ba masa suka ƙare, to sai kuma a karɓi ransa, sai kuma ya yi rayuwa ta ƙabari, ta ce rayuwar barzakhu. Ita kuma rayuwa ce da ta sha bamban da wannan da muke ciki. Abubuwan da take buƙata ba shine irin abin da ake buƙata su a wannan rayuwar ba. Abubuwan da za ka buƙace su a nan rayuwar don ka rayu, a waccan rayuwar ba a buƙatar su. Saboda ita rayuwar barzakh ba kiyasinta da rayuwa irin wannan. Mutum ya ce to an ce mutum ya mutu za a tashe shi, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Mun shiga kabarin mun gan shi kwance, ba a tashe shi ba, ba mun gan shi komai nashi ya canza ba. Saboda rayuwarsa daban. Ce zai ci gaba da rayuwa a cikin kabari, ba ci yake buƙata ba, ba sha yake buƙata ba. Wannan gaggan jikin da yanzu kai kake rayuwa da ita a nan, shi ba ita yake buƙata a can ya rayu ba. Saboda haka ƙasa za ta cinye ta, ta zagonye gaba ɗaya, zo a samu sai ƙasusuwa. Amma kuma still yana dai wannan rayuwar ta barzakh. Haka rayuwar barzakh tana nan, wanda Allah subhanahu wataala ya kaddara wa ni'ima a cikin wannan rayuwar zai samu ni'imar.
Da Allah ya kaddara masa. Dan aljanna tun daga nan zai fara samun ni'ima ta aljanna. Allah ka sa muna ciki. Sannan dan wuta shi ma daga lokacin zai fara ɗanɗanar kuɗarsa, zai fara sanin cewa gobe ba za ta yi kyau ba. Allah ka kiyashe mu. To kaga wannan rayuwa ce ta biyu. Rayuwa ta uku shine summa yuhyikum, sannan ya sake raya ku. To ita kuma ita ma rayuwa ce, ita kuma ta sha bamban da waɗannan rayuwa guda biyu, na rayuwar duniya da kuma rayuwar barzakh. Ita kuma wata rayuwa ce daban wadda ita ce rayuwa ta har abada. Bayan ta kuma babu sake maganar wato a mutu a sake abin nan, babu, an gama mutuwa. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake tuna wa ɗan adam wannan abin da yake ciki da kuma abin da zai zo masa nan gaba, dan ya sani cewa akwai hisabi yana nan tattare da shi, yana nan yana jiransa akan abubuwan da Allah ya yi masa a nan duniya na ni'ima, ya gode ko bai gode ba. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Dace ta yaya kuke kafircewa Allah bayan da kun kasance babu ku, Allah ya raya ku, wato yayi ku, ya samar da ku, sannan kuma zai karɓi ranku, sannan kuma zai sake raya ku, sannan zuwa gare shi za ku koma gaba ɗaya. Allah ce qulillahu yuhyikum thumma yumitukum thumma yajma'ukum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Kace Allah subhanahu wata'ala shine zai raya ku, sannan zai kashe ku, sannan zai tattara ku zuwa ga ranar alkiyama da babu kokonto a cikin wannan rana. Walakin aktharan nasi la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su san da haka ba. To bayan Allah ya faɗi waɗannan ni'imomi waɗanda sai dai a faɗe su a dunkule, amma ba za a iya faɗar su filla filla ba saboda yawan su. Sai Allah ce innal insana lakafur, sai dai lalle ɗan adam mai yawan kafirci ne ko kuma mai yawan butulci ne. Yana yawan kafircewa ayoyin Allah waɗanda suke baibaye da shi, kewaye da shi ta ko'ina, sai ya kafirce musu, ya ƙi imani da Allah, ya ƙi yarda da kaɗaitakar Allah, ya ƙi yarda da bautar Allah shi kaɗai. Sannan kuma kafurun ne li ni'amillah, mai butulcewa ni'imomin Allah ne, baya godewa. Duka ni'imomin nan da Allah ya yi masa ga su nan barcak, kullum a cikinsa suke kwana yake tashi, baya iya motsawa nan da can sai a cikin ni'imar Allah. Amma kuma saboda tsabar butulci ya ƙi godewa Allah subhanahu wata'ala akan wannan ni'imar da ya masa, ballantana ya tsantsanta bautarsa ga Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Shi yasa Allah ce innal insana lakafur. Kuma a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana mana tambihi da cewa wannan ni'ima da ya mana ta duniya ya yi mana ita ce saboda ni'imar lahira, saboda mu samu ni'imar lahira. Duk abubuwan nan da muke gani a rayuwa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ya tsara, ya yi wannan tsarin ne saboda ya amfane mu a addininmu, sannan kuma a lahira mu mori ni'imar da ya tanadar mana idan muka yi masa biyayya. Inda Allah subhanahu wataala ya ga dama sai ya yi ɗan adam kuma ya samar masa komai ba tare ma da ɗan adam ya yi sa'ayi ba. Baya buƙatar sai ka yi shuka, zai ka sha wahalar noma, sha wahalar girbi, ka sha wahalar waye waye waye, duk ba sai ka yi ba. Sai kawai Ubangiji subhanahu wataala ya tanadi abincin kawai ya aje maka. Dai kawai in ka tashi ka miƙa hannu ka ci. Baya baka buƙatar sai ka yi wani sa'ayi, sai ka wahala. Amma sai Ubangiji subhanahu wataala ya sanya rayuwar ta duniya ta zanto ya gina ta ne akan asbab. Komai ya tanadar maka, amma kuma ya ce kowane abu ka bi hanyar da zaka, ga hanyar da zaka bi ka same shi. Ga hanyar da zaka bi ka same shi. Ya hore maka komai a ƙasa, abin nan, a bayan ƙasa. To amma kuma horewar nan ba shi yana ke nufin cewa shikenan abin zai abin nan ba. Zaka same shi ta bagwas, sai kayi wahala. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Sai kayi tafiya, ka fita ka nema. To haka nan shi ma addini ba haka kawai shikenan sai ka shiga aljanna haka kawai a bagas ba. Sai ka tashi kayi sa'ayi, kayi aiki, ka sadaukar da duk wani abu na son zuciya, ka bi Allah subhanahu wata'ala, kana so ko ba ka so, ka nemi yardar Allah, ka Haƙura da wasu abubuwa na sha'awa sha'awancan ka haƙura da wasu wahalhalu. Huffatil jannatu bil makarih wa huffatin nar bis shahawat wa huffatin nar bis shahawat. Abubuwan da ranka baya so sai ka haƙura da su, sai ka samu aljanna. Saboda haka wannan rayuwar ta duniya da yadda aka tsara ta dan ka ɗauki wani darasi akan rayuwa ta addini, kuma ka sani in kai wa Allah subhanahu wataala biyayya, waɗannan ni'imomin ka gode masa, to zai kuma baka wasu ni'imomi waɗanda ba za su ƙare ba a ranar gobe kiyama. To shi yasa Allah subhanahu wataala bayan ya zayyana wasu daga cikin ni'imominsa ya rufe da wannan faɗa, innal insana lakafur. Kamar mutum ne cikin ‘ya'yansa wani yake ta masa butulci, sai ya zaunar da shi, kaga na yi maka kaza, ni tun da aka haife ka ni na ɗauki nauyin sunanka, ni na ciyar da kai, ni na shayar da kai, ni na biya maka kuɗin makaranta, ni ne maka kaza, ni ne maka kaza. Sai ya gama zana masa ya ce to amma kuma kake mun butulci. To shine Allah subhanahu wataala wanda komai da yake gudana yana gudana ne da izininsa, yana gudana ne ƙarƙashin ikonsa, shi ya bayar da komai. To kuma duk da wannan abubuwa da Allah subhanahu wataala ya wa ɗan adam, amma ɗan adam yake butulcewa Allah. Babu shakka wannan shine wato ƙarshen butulci da babu kamarsa. Ƙarshen butulci kenan. Ce Allah ce wa qalilun min ibadiyash shakur. ‘Yan kaɗan ne masu godiya daga cikin bayina. Godiyar Allah subhanahu wataala shine ka bi shi, ka yi masa biyayya, ka yi masa da'a, ka bauta masa. Allah ce i'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. I'malu, saboda haka ba wai kawai ka buɗe baki ka ce ka ci ka ƙoshi ka yi gyatsa ka ce alhamdulillah. Na'am, wannan wani yanki ne na yi wa Allah godiya, amma ba iya nan abin ya tsaya ba. Zanto ka yi ƙoƙari ka yi aiki na ƙwarai. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da yake tashi cikin dare yana ta salloli har ƙafafuwan suna tsatsagewa saboda tsayuwa. Aisha take cewa ya Rasulullahi, an gafarta maka abin da ya gabata da abin da nan gaba ma za ka yi na laifi. Ba za ka sassauta wa kanka ba, ba za ka sauwaƙa kanka ba. Nabi yake cewa afala akunu abdan shakura, afala akunu abdan shakura, bana zanto bawa mai yawan godiya ba. Me yake nuna mana shine wannan biyayyar da yake wa Allah, wannan qiyamul lailin da yake yi, duk cikin godiyar Allah ne, duk cikin godiyar Allah ne. Wa ataina Musa alkitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'ila alla tattakhidhu min duni wakila dhurriyyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana 'abdan shakura. Dhurriyyata man hamalna ma'a Nuh innahu, lalle shi annabi Nuhu, kana ya kasance abdan shakura, bawa ne mai yawan godiya, mai yawan godiya wa Allah. Saboda ka ba wai kawai ka ƙi cewa alhamdulillah shine rashin godiya, a'a, ka ƙi bin Allah subhanahu wataala, ka ƙi yin abin da zai samu maka yardarsa, shine butulci ga Allah subhanahu wataala. Sannan Allah ce li kulli ummatin
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
Allah ce li kulli ummatin ja'alna mansakan, kowace al'umma mun sanya mata hanyar shari'a, hum nasikuhu, su da su suke aiki da shi ko da ita. Fala yunazi'unnaka fil amri, don haka kas yi jayayya da kai game da al'amarin addini. Wad'u ila rabbika, kai kira zuwa ga ubangijinka, innaka la'ala hudan mustaqim, lalle tabbas kai kana kan shiriya madaidaiciya. Wa in jadaluka, in suka yi maka jayayya, fa qulillahu a'lamu bima ta'malun, kace Allah shine mafi sanin abin da kuke aikatawa. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya ambaci ni'imominsa Da kuma tausayinsa ga al'ummarsa, sai yake ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato labarin cewa ba shi kaɗai ba ne wanda Allah subhanahu wataala ya tsara wa shari'a, ya tsara wa hanyar shari'a, hanyar shari'a, ya tsara masa hanyar addini. Kowace al'umma Ubangiji subhanahu wataala ya tsara mata yadda za ta bauta wa Allah, ya tsara mata yadda za ta nemi yardar Allah, ya tsara mata yadda za ta yi rayuwa. Kullun ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowane daga cikin kowace al'umma daga cikin ku mun sanya mata shari'a da kuma tsarin rayuwar da za ta tafi a kansa. A nan kafirai suke jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam kan abin da ya zo da shi na shari'a. Suna ga ya zo da wani abu baƙo da bai kamata a ce ya zo musu da shi ba. Haka nan suke jayayya da shi game da abubuwan da suka shafi yanka dabbobi. Ya zo ya same su da ƙuduri iri-iri a game da dabbobi. Suna shirka da Allah subhanahu wataala cikin sha'anin ni'imomin da Allah ya musu dangane da dabbobi. Su ware wasu su ce na gumaka ne, wasu kuma na Allah. Su ware wasu su ce ba za su hau su ba, su ware wasu su ce ba za a ci naman su ba, su ware wasu su ce sha'anin dabbobi kamar da Suratul An'am ta yi bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo duk ya rushe waɗannan dokokin, ba musu duka waɗannan halittar Allah ne, saboda haka su ma bayan Allah ne, kuma abin da za ku yi na bauta sai dai ku yi shi ga Allah subhanahu wataala shi kaɗai, amma ba ga gumaka ba. Sannan duk abin da Allah subhanahu wataala ya halatta shi babu wanda ya isa ya haramta shi. Ba za ku zo ku ware wasu abubuwa ku haramta wa kanku ba ko ku haramta ma wasu daga cikinku. Wannan duka saba wa dokokin Allah ne da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da su. Duk ya gaya musu wannan. Sannan ya gaya musu cewa kada su ci mushe. Duk abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba, ko aka yanka shi da sunan wani gunki, ko kuma ya mutu a karan kansa ba tare da an yanka shi ba, to baya halatta su ci wannan abu. Anan suka riƙa jayayya da musulmi akan waɗannan abubuwa, suka riƙa jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta kai suna ce masa abin da kuka kashe za ku ci, amma abin da Allah ya kashe ba za ku ci ba. Wato suna nuna cewa sun fifita yankansu ko kisansu akan kisan Allah. To shine Allah subhanahu wataala a nan yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa li kulli ummatin ja'alna mansakan, kowace al'umma a gabaninka, kowace al'umma mumina mun sanya musu shari'a, hum nasikuhu, wanda suke aiki da ita, wanda su suke aiki da ita. Kamar yadda ce li kullin ja'alna minkum shar'atan wa minhaja walau sha'a Allahu laja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima atakum. Kowace al'umma Allah subhanahu wataala ya sa mata shari'arta, kuma kowace al'umma Allah subhanahu wataala ya sa mata shari'a gwargwadon yadda wannan al'umma take da zamanin da take rayuwa a ciki, da irin yanayin ƙirar da halittar da Allah ya mata. Saboda haka abin da yake a zamanin Adawa ko Samudawa ba zai dace da zamanin wannan al'ummar ba, saboda irin halittar su da irin yanayin da suka rayu a ciki ba irin yanayin da wannan al'umma take rayuwa a cikinsa ba ne. Saboda haka kowanne Allah subhanahu wataala ya sanya musu shari'a. To wannan yana daga cikin fassarar da aka yi ma wannan kalma ta mansakan da Allah ya faɗa a nan, cewa shari'a ake nufi. Kuma wannan shine zaɓin wasu daga cikin malaman tafsiri kamar Al-Wahidi, kamar Fakhruddin Razi da Al-Qurtubi da Shaukani da wasu da dama daga cikin malaman tafsiri sun fassara mansakan da shari'atan. Likullin ja'alna minkum shari'atan, kowanne mun sanya masa shari'a. Wasu daga cikin malamai sun fassara shi da idi, kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce kowace al'umma mun sanya mata ranar idinta, akwai ranar da take idi, take bikin idi, bikin sallah. Saboda kuma mun sanya muku ranar ku, ce ranar babbar sallah da kuma ranar sallar azumi. Wasu kuma daga ciki suka ce man sakan a nan ana nufin yankan dabbobi, wato bautar Allah ta yankan dabbobi. Kowace al'umma Allah subhanahu wataala ya sanya mata irin yadda za ta bauta wa Allah ta hanyar zubar da jinin dabbobi. Ibn Jarir at-Tabari yana daga cikin wanda suka zaɓi wannan fassara, saboda ayoyin sun yi magana akan yanka, ana magana suratul hajji, ana maganar hajji, Kuma akan sha'anin hajji Allah subhanahu wataala ya faɗi abubuwan da za a yanka da dabbobin da za a yanka da yadda za a soke na sokewa. Duk ayoyi, duk sura ta yi magana akan wannan. Saboda haka a nan yana gaya musu cewa Allah subhanahu wataala ya gaya musu cewa kowace al'umma ya shar'anta mata abin da ya shafi yanka dabbobi domin kusantar Allah subhanahu wataala. Ibn Jarir at-Tabari yana ga wannan shine abin da su wato kalmar mansakan take nunawa. Yake cewa duk da Ubangiji subhanahu wataala yayi maganar abin da ya shafi yanka da dabbobi da sauran hukunce-hukuncen da suka shafi wannan a cikin Suratul An'am, to amma a nan ana magana akan abin da ya shafi hadaya da layya da za a yi a lokacin aikin hajji. Wasu daga cikin malamai kuma sun fassara mansakan da muta'abbadan, likullin ja'alna minkum mansakan ay muta'abbadan, kowanne al'umma mun sanya mata wurin ibada, kowace da wurin ibadarta da suke bautar Allah a wannan wuri. Saboda haka kamar nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna wa musulmi ne cewa mu'minai cewa Allah subhanahu wata'ala ya sanya musu wuraren ibadar hajji, tun daga inda za a ɗau ihrami a je inda za a yi ɗawafi, inda za a yi sa'ayi, tafi inda za a yi tsayuwar Arfa, inda za a yi jifa da sauransu. Duk waɗannan wurare ne na bauta da Allah subhanahu wataala ya shata ma wannan al'umma. To haka nan al'ummun da suka gabata su ma kowace al'umma akwai wurin da Allah subhanahu wataala ya nuna mata cewa su yi ibada a wannan wurin. Don haka Allamatu Shinqiti shi yana tafiya akan wannan mansakan ana nufin muta'abbadan, wurin ibada. Daga cikin ibadu da aka shar'anta da wurin da za a yi su akwai yankan. Yankan shi ma ɗaya ne daga cikin waɗannan ibadu. Da cewa Ibnu Jarir at-Tabari ya ce yanka ake nufi, to ai yankan yana shiga ƙarƙashin muta'abbadan ɗin, tunda shi ma yankan akwai sanda aka ce a yi shi, akwai inda aka ce a yi shi, ba akwai ina ake yanka hadaya ba sai a cikin haram. Abin sai ta je haram sannan a je a yanka ta. Saboda haka kaga nan shi ma ya shiga cikin wannan kalma ta mansakan. Allah ce fala yunazi'unaka fil amri, kada su yi maka jayayya cikin al'amarin addini. Allah ya shar'anta maka wannan don haka ka saurari jayayyar su, irin maganganun da suke faɗa na cewa abin da kuka kashe za ku ci, abin da Allah ya kashe ba za ku ci ba. Kada wannan jayayyar ta sa ku ji wata damuwa. Daman haka al'amari yake, ku riƙe Allah subhanahu wataala. Wa inna ash-shayatin la yuhuna ila awliyaihim la yujadilukum fa in ata'tumuhum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Da cewa daman shaydanu haka suke radawa masoyansu, abokansu irin waɗannan maganganu don su yi jayayya da ku. To idan har kuka ce za ku bi su, to za ku zama koma mushrikai irinsu. Don haka fala yunazi'unnaka fil amri, al'amri a nan yana nufin wannan abu da Allah subhanahu wataala ya kaddara muku na cewa shine abin da za ku bauta wa Allah da shi, wannan shari'ar da Ubangiji subhanahu wataala ya tsara muku. Kada wasu su zo su ce dan menene za ku taho, za ku zo da taku shari'ar, ba za ku haƙura da shari'ar annabawan da suka wuce ba, ku bauta wa Allah da shari'ar Annabi Musa ko Annabi Isa. To nan ma kar ku saurare su, domin kowace al'umma da abin da Allah yake tsara mata. Don haka kar ku saurare su da wannan jayayya da za ku yi, domin wanda zai yi jayayya da wannan shine wanda bai san hikimar Ubangiji cikin yin wannan abu ba. Addinin Musulunci addini ne na har abada, addini ne ƙarshe da babu kuma wani addini bayansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe da babu wani annabi bayansa. Alqur'ani shine littafin ƙarshe da babu wani littafi da za a saukar bayansa. Shari'ar Musulunci ita ce shari'ar ƙarshe da babu wata shari'ar da za a sake saukarwa bayanta. To don haka dole ya zanto wannan shari'a ta ƙunshi duka abubuwan da ɗan adam zai buƙata har zuwa tashin alƙiyama. Ba zai yiwu ta zo da abin da zai taƙaita ga wata al'umma ko ga wani gari ɗaya ba. Shi yasa a shari'ar Musulunci take ɗauke da tsarin da ko ina aka je da shi za ta iya ɗabbaƙuwa, za ta iya aiwatuwa. Babu wani zamani da zai zo a ce shari'ar Musulunci ba za ta aiwatu a wannan zamanin ba. Kaga ɗan adam ya kiya ya yi aiki da shari'ar Musulunci sai dai mutuncinsa, amma ba za ta ki aiwatuwa ba.
Saboda ka salihatun ce kuma muslihatun ce, salihatun li kulli zamanin wa makanin wa muslihatun li kulli aqwam. Tana dacewa da kowane zamani kuma tana gyara kowane kowaɗanne mutane. Saboda haka waɗanda ba su san hikimar Allah cikin yin wannan ba, su ne za su ja da kai, su za su ja da kai. To kan haka kakka saurare su, shine fala yunazi'unnaka fil amr, kada su yi jayayya da kai akan al'amarin nan, wato na addini. Kai ka ci gaba da kira zuwa ga Allah subhanahu wataala. In ka tsaya jayayya da su, to za su hana ka yin abin da yake wajibi akan ka na aikin Allah. Allah yana cewa wala yasuddunaka an ayati llahi ba'da idh unzilat ilayk. Kada su kare ka daga bin ayoyin Allah bayan an saukar maka da su. Wadu ila rabbika wala takunanna minal mushriki. Kayi kira zuwa ga ubangijinka, kakkazanto daga cikin masu shirka. Allah subhanahu wata'ala yana gaya masa ya haƙuri da wannan surutai da zai riƙa ji, kada wannan surutan su ɗauki hankalinsa, kar su ja hankalinsa. Fasbir inna wa'adallahi haqqun wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Kayi haƙuri, lalle alkawarin Allah gaskiya ne. Kada waɗanda ba su da yaƙini su riƙa jan hankalinka, kada maganganunsu su tsaya su sa ka koma kana ta tasu. Kai kira zuwa ga ubangijinka. Shi yasa ce wad'u ila rabbika, kai kira zuwa ga bautar ubangijinka. Kira zuwa ga ubangiji shi kadai shine bautarsa shi kadai, zuwa ga imani da shi da bin shari'arsa, kamar yadda ce wad'u ila rabbika wala takunanna minal mushriki. Kai kira zuwa ga bautar ubangijinka shi kadai, kada ka kuskura ka zanto daga cikin mushrikai. Ce innaka la'ala hudan mustaqim, lalle kai kana bisa shiriya madaidaiciya. Ma'ana ka tsaya ka dage akan wannan da'awar da kake kai, kada wani abu ya sa ka sauka da kan wannan layi na kira zuwa ga Allah, domin kuwa kana tafiya ne akan tafarki madaidaici wanda babu karkata a cikinsa. Don haka zai kai ka ya dangana da kai har inda yake shine makasudi, shine manufa. Wannan hanya da kake kai hanya ce da take kunshe da ilimi mai amfani, take kunshe kuma da aiki na ƙwarai, kamar yadda Allah ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, shine wanda ya aiko da manzansa da shiriya, ya aiko shi da addinin gaskiya. Saboda haka kada taurarewar mutanenka ta sa ka yi laushi akan da'awar da kake yi, kai dai ka ci gaba da da'awa. Wannan kuma nusarwa ne ga dukkan wani mai da'awa a ko ina yake da'awa, ganin cewa ba a ansa kiransa ko yana faɗa ba a ji, kai ya sa ya yi laushi. Shi wannan da'awar da yake yi ita kanta biyayya ce ga Allah, da'a yake wa Allah, yana samun lada akan wannan, sawa'un sun bi ko ba su bi ba, sun yadda ko ba su yadda ba. Ya ci gaba ya ɗore, kan kuma ya ce zai yi sassauci akan abin da yake kai na gaskiya, duba da cewa yana ta faɗa ba a yadda, ya riƙa ganin to ko kuma zai ɗan rage daga cikin abin da yake shari'ar Allah ɗin ne don mutane su yadda. Waddo law tudhinu fayudhinun, ka ɗan yi sassauci su ma sassauto, to shi ma kada ka yi. Shine ud'u ila rabbika, kai dogara, wato kai kira zuwa ga ubangijinka, innaka la'ala hudan mustaqim, lalle kai kana bisa shari'a madaidaiciya. Don haka shari'a madaidaiciya ita ce hanyar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda yake so ya bi shari'a madaidaiciya shine ya bi hanyar manzo sallallahu alaihi wa sallam, hanyar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ita ce hanya madaidaiciya. Allah subhanahu wata'ala yana cewa Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam innaka laminal mursalin, lalle kai kana daga cikin manzanni, ala siratin mustaqim, a bisa tafarki madaidaici. Haka hanyar Annabi ita ce hanya shari'a madaidaiciya. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, Allah ce lalle kai kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Don haka wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a maganganunsa da aikinsa, to wannan yana kan tafarki madaidaici, kuma shine wanda Allah subhanahu wata'ala zai so shi, shine wanda Allah zai gafarta masa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah ce kace in kuna son Allah, in kun kasance kuna son Allah, to ku bi ni. Wato su bi manzon Allah, su bi shari'arsa, Su bi sunnarsa. Yuhibbukum Allah, sai kuma Allah ya so ku. Wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta ku. Don haka duk wanda yake son ya samu soyayyar Allah, ya samu gafarar Allah subhanahu wataala daga zunubansa, to ya zanto mai bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda duk zai saba wa fadar Annabi ko ya saba wa aikin Annabi da gangan yana sane, to wannan shine ya zo da bid'a kuma shine dan bid'a. Na shari'a ce gashi shari'a ta ce ayi kaza, kai riƙa yin kaza, sai riƙa ganin a me sai sa yayi kaza, ko in yayi kaza ai zai iya kaza, zai iya faruwa da shi, ba zai yi ba, ko kaza ba ƙauyanci ne. To ka gaya masa hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce shiriya madaidaiciya, shiriya madaidaiciya. Idan ka ga mutum da aswaki, sai ka riƙa kushe masa, dallacin kai kullun aswaki, ba kana yin burushi ko ba ka burushi ne kai ba lama, har yana rashin lafiyar da ya rasu, yana kwance, ya ga Abdurrahman ibn Auf ya shigo, sai ya ji motsin aswaki, sai ya ce a bani, a bani. Yana kwance aka bashi aswaki, ya riƙa gogawa a bakinsa. To duk wanda zai kawo wani abu na shari'a ko wata mas'ala ta shari'a, ya nemi ya kawo hankalinsa ko ya kawo wata wayewarsa ta banza, to sai ka gaya masa cewa shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce shiriya, shiriyar Allah ita ce shiriya, abinda Annabi yake kai shine kuma tafarki madaidaici. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa da daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.